A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel na mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. So insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alkawali muka kama kawo sirrika cikin littattafai manya. Yau ma gashi Allah ya ƙara kawo mu. Za mu ba da sirri mai ƙarfin gaske cikin littafin Dalasamul Hindi, insha Allahu ta'ala. To kafin mu shiga dai cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, sannan ka danna liking kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube za sanar da kai cikin gaggawa. To insha Allahu ta'ala, ga kuma wani bayani da ko in ce ɗan tunatarwa da za mu ma 'yan uwa a game da Salful Ammar. Sakamakon bidiyon da muka yi an ɗan samu matsala, murya biyu sun hito, amma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani yadda kowa zai gane da izinin Allah. Salful Ammar dai mun yi bayani cewa abu ne wanda yan baka san shi ba gaskiya ba lallai ba ne ka iya aiki na iskokai ko hadimai ko rauhanai. Sakamakon yan uwa malamai mafi yawa ana cewa a yi Salful Ammar kafin a yi aiki, domin ma in ka duba manya-manyan littattafai na malamai na Larabawa, to za ka ga kowane littafi sai an kawo Salful Ammar, kuma sai an ce in za a yi aikin hadimai a yi shi. To amma nan namu Najeriya gaskiya ba sun cika sawa ba ne, domin ma nan abin gamu nan Najeriya ba kowane ma malami zai fitar da sirri ba kamar yadda ya dace ba. To amma Salful Ammar, sakamakon mun ji mutane da yawa suna neman shi, ba yau ba mun sha ba mutane shi. To amma da muka ga za mu sa shi a nan YouTube namu channel, sai muka ga ya dace tunda abu ne mai mahimmancin gaske kuma wanda ya kamata kowa ya mallake shi. To shine muka ce sai an ba da abin sadaka. To abin sadakan dai yan uwa, abin da ya sa muka faɗi cewa a ba da abin sadaka, kowa ya san abin sadakan da muka ce ₦100 kati MTN, to bai taka kara ya karya ba. Sakamakon cewa in aka ce an ba da shi kowa, to ba kowa ne zai ɗauke shi yi aiki da shi ba. To amma in aka ce sai an ba da abin sadaka, to sai haga mai buƙata shine zai yi magana, wanda kuma bai buƙata ba zai yi magana ba. Domin mun san cewa da yawa muna iya ba da Salful Ammar saboda macuta a zo a ɗauke shi ana yawo da shi ana cewa ga kaza ga kaza, sakamakon abin ba haka yake ba. To amma dukkanin wanda dai ya ga cewa mun ci a ba da abin sadaka, to gaskiya ba mun ce ba ne a ba da abin sadaka don mu tsawana ma yan uwa ba. Bugu da ƙari mun ma ce do wanda bai ma samu damar turo abin sadakan ba, yana iya muna magana ta WhatsApp sai a tura mashi. Domin muka ce sai an muna magana ta WhatsApp ba mu faɗi abin da za a bayar ba, to wani sai ya ɗauka cewa wasu kuɗi ne za a ansa hannun shi. To gaskiya abin ba haka yake ba. Salful Ammar sirri ne na kora Ammar, ba sirrin kuɗi ba ne, ba wani sirri na siddabaru ba ne, balle wani ya ce za a ce a anshi kuɗin shi. Gaskiya ba haka abin yake ba. To insha Allahu ta'ala dai za mu bar ku a nan mu shiga cikin bayanin sirri abin da ya kawo mu. Insha Allahu ta'ala wannan sirri na idan mace tana so mijinta ya sake ta. Domin wasu lokuta yan uwa ana shan wahala, sakamakon zaka ga yarinya ta yi aure sai ga mijin na ba ta wahala, amma kuma ya ƙi ya sake ta, abubuwa dai ga sunan dai ba a ma magana. Sai ga yana cutar da ita, an yi an ko ya mata asiri ko ya mata dai wani abu, ko an ce ya sake ta ba zai sake ta ba, kuma ko an matsa mashi ba zai sake ta ba, ya riga ya mallake yarinyar. To sai ga ana ta samun matsaltsalu, kuma an tabbatar da cewa gaskiya cutar da ita yake yi. To an rasa yadda za a yi. To shi yasa muka ce to insha Allahu ta'ala za mu kawo wannan sirri domin kowa ya amfana da shi da izinin Allah. To wannan sirri da fari dai abin da ake amfani da wannan sirri, amma sharaɗin shine yan uwa, kada a je kawai a son rai kawai a je a yi wannan aiki, domin wannan aiki yana da ƙa'ida. Sakamakon wannan aiki babban aiki ne wanda ko littafin nashi wannan marubucin, wallahi wannan littafi babban littafi ne, sakamakon ma littafin nan ne da ake buga hatimai ake sayarwa a zinari ko azurfa, waɗanda kuke ganin yan uwa mafi yawa ana sai da su ko a zobe. To wannan littafin ne. To insha Allahu ta'ala idan an tabbatar da dai cutar da ita yake yi, To ana rubuta wannan ɗalasaman da kuke gani a fararen takarda guda 40, sai a wanke fuskarta, sannan kuma yayyafa a ƙofar ɗakinta. To da izinin Allah, wannan sirri duk wanda ya amfani da shi zai ga abin mamaki. Sannan kuma wannan sirri wanda ya amfani da shi, da izinin Allah cikin kwana 3 ko kwana 7, duk yadda ya iya shirye-shiryen shi, to da izinin Allah sai ya sake ta, da izinin Allah, inda yana cutar da ita. To gargaɗin da za mu yi wa 'yan uwa, kada a je a yi amfani da wannan sirri da son rai, wai kawai yarinya don a cuci mijin sai a ce to bari a yi wannan aiki. Gaskiya ban ba da izini ba, domin kuma dukkanin wanda ya aiki ga marasa gaskiya da wannan aiki, to gaskiya bai kamata ba, kuma gaskiya ba lallai ba ne a cimma nasara. Amma in aka yi aiki da shi ta hanyar da ta dace, to da izinin Allah za a cimma nasara 100%. To insha Allahu yan uwa dai za mu bar ku a nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su share nashi zuwa ga yan uwa almajirai domin kowa ya amfana insha Allahu ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.